Allah ka ƙara karewa. Rabo na gode, Allah ba zan butulcewa. Rabo na gode, Allah ba zan ƙi bautawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna lafiya. So Allah ya mana jagora. Barkanku da shigowa YouTube channel ɗin mai albarka mai suna Musa Wali Global Crypto. Ina muku barka da wannan lokaci da fatan nasara a rayuwa. So wannan bidiyon da za mu yi ci gaban ɗaya daga cikin videos ɗinmu ne wanda muka yi sa kusan tun shekarar da ta gabata. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin videos ɗin da suke a kai. So zan nuna mana bidiyon, shine bidiyon da muka yi akan RENEC, ma'ana yadda mutum zai yi staking na RENEC ɗinsa da kuma yadda ake creating ɗin wallet tun a farko, yadda ake creating ɗin wallet ta Remitano da yadda za ka yi staking. So yanzu abubuwa sun canza, musamman a wannan lokaci RENEC sun, ko in ce Remitano sun faɗi bayani akan cewar za su daina sakarwa mutane RENEC ɗinsu na duk sati-sati da suke bayarwa, za su koma tura masu kan wallet. So waɗanda suka yi amfani da lokacin da muka ce a yi, ina gashi yadda ake, ok, ba shi bane wannan, ga su nan, ina ga yau gashi nan, ina ga ok, duk waɗannan videos ɗin ne gashi nan. Gashi yadda ake staking ɗin RENEC na Remitano a testnet. To waɗannan tun a lokacin mun yi bayani akan yadda ake yin sa da yadda ake creating ɗin wallet ɗin. Waɗanda suka san sun bibiye mu a wannan lokacin sun creating ɗin wallet. Gashi yadda ake creating ɗin RENEC wallet testnet da kuma transaction wanda ya gudana shekara ɗaya ta gabata. To wanda ya san ya yi wannan a wannan lokacin, yanzu ba sai ya sake creating ɗin ba. Yana da wannan wallet ɗinsa da wannan passphrase ɗin da aka bashi. To yanzu kawai abin da zai yi shine zai je ya sauke Crest Demon wallet sai ya connecting. So ba zan nuna mana yadda komai da komai suke saboda kar mutane su rikice, shi sa muka fara dawo masu ta nan gurin. Sannan wanda suke baƙi, idan bidiyon ya burge su ko kuma suna buƙatar samun update akan abin da ya shafi blockchain ko crypto ko mining da sauransu, to za su iya yi mana subscribing da danna mana alamar ƙararrawa. To yanzu zan fito, na fito yanzu. Na farko idan mun duba nan, yauwa, wannan ita ce misali, wannan ita ce RENEC wallet ɗin da muka yi amfani da tun wancan lokacin. So wannan kuma shine Remitano ɗin da ake tura mana a kai. So sai kuma ya idan mun zo, wannan ita ce Crest Demon wallet, ita ce wadda mutum zai je kan misali a Play Store ya sauke ta, ya downloading ɗinta, ga ta nan. So na farko, amma kafin nan za ka iya faruwa shigowa kan Remitano ɗinka ka tabbatar da wasu abubuwa da za su nuna mana. Farko idan ka shigo kan Remitano ɗinka, abin da za ka fara tabbatarwa shine misali za ka taɓa nan gurin da aka sa wannan mir ɗin nan, nan za ka taɓa. Idan ka taɓa shi zai baka, yauwa, gashi nan idan ya buɗe za ka ga daga daidai gurin nan zai baka daidai irin nan ɗin za an saka maka yake try new version ne. To sai ka yi, amma da farko dai ka je ka yi update ɗinta ma akan Play Store. Bayan ka yi update ɗinta akan Play Store, sai ka zo dai nan nake nunawa inda aka sa verifying account ɗin nan, sai ka taɓa gashin account ɗinka ka yayi verifying, ma'ana verifying ɗinsa yana nan. Ka ga misali gashi za mu ga an saka maka verifying tun daga level 1 verify, level 2 verify, level 3 verify. To idan har ya zama na kayi haka normal, to sai ka fito, sai ka zo kan shi misali, idan zan mana abin a taƙaice, sai ka shigo kan shi misali wannan Crest ɗin nan, Crest Demon wallet ɗin nan, gashi nan Crest Demon wallet, ko kuma in ce in zagaye maku ita dan wasu sun fi amfani da ganin haka ɗin. Gashi nan wannan Crest Demon wallet ɗin nan, sai ka shige ta haka. Idan ka shiga, yauwa, idan ka shigo za ta tambaye ka cewar wane yare za ka yi amfani da shi, Turanci ne ko kuwa yaren Vietnam ne, tunda mu already za mu yi amfani da Turanci ne 'yan Najeriya da sauransu. Sai kawai ka danna next ɗin nan, gashi na danna next. Sai ka danna next, sai ta ce maka create wallet ne. Idan creating wallet ne, za ka creating ɗin wallet, sabuwar wallet kenan. Idan kuma dama ka taɓa yin staking ɗinka a baya ko kuma da sauransu, kana da tsohon recovery ɗinka na wallet ɗin da kai a lokacin da muka yi, kawai sai ka taɓa wannan, sai ka taɓa ok, sai ka taɓa wannan gurin. Gashi nan inda na zagaye ɗin nan, gashi nan na ƙasan kenan da aka sa I "I already have a wallet" shi za ka taɓa. Kana taɓa "I have already wallet", gashi nan, sai su ce maka to na farko shine za ka yi input secret recovery ɗin nan, wannan word ɗin guda 12 da suka baka, sai ka taɓa nan gurin, sai ka yi pasting ɗin su, sai ta buɗe. In kuma ba haka ba, za ka yi amfani da wannan account yake ba sunansa na email da sauransu, amma ba shi muka yi ba. Za mu amfani da wannan ne. Sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, za su ce to ka yi amfani da fingerprint ne. To bari na yi amfani da fingerprint tukunna. Sai yauwa, na fara sa fingerprint, na fara saita shi da fingerprint. To yanzu abin da za ka yi shine sai ka zo sai ka ɗauko wannan recovery ɗin naka da ka ajiye su inda ka adana su wancan lokacin da muka kuma ka rubuta su, sai ka zo ka shigar. To yanzu bari na sa nawa sai mu wuce, sai in wuce. Yauwa, kana sawa, da zarar ka saka shi zai passphrase ɗin zai baka wannan, yana wucewa zai maka put ɗin wallet ɗinka normal. Za ka so mu gashi nan again. So kawai sai mu sa continue ɗin nan da aka sa continue. Yauwa, za mu shiga continue. Kaga oh misali, okay, network ɗin ne kaɗan wannan. So misali ko in ɗan riƙe shi saboda network ɗin mu gani. Wa gashi sun ce maka "You are all done. You can now fully enjoy your wallet." Sai ka danna get start ɗin nan a gyare. Sai ka danna get start. Yauwa, to gashi da na sa get start, so ke gashi nan ko ka sa enable ko kuma ka sa na not now ɗin nan. In kana buƙatar ka riƙa samun wannan ne updating da sauransu, za ka iya wannan. Yau sai ka dawo kan bayan ka yi putting ɗinsa, sai ka dawo kan wannan, kan misali a menu ɗin nan. Ko in ce mana in saka mana shi a kibiya don mutane su fi gani. Gashi sai ka danna wannan menu ɗin nan. Idan ka danna sai ka zo gashi nan gurin da aka saka maka misali nan da aka saka KYC verification ko idan ka shigo za ka ansa KYC verification, sai ka taɓa shi, sai ka shigo gurin. Bara mu shiga, sai mu shiga. To idan suka zo za su ce maka gashi misali za ka taɓa process ɗin nan. Ina fatan muna gani. Okay, yauwa. Muna fatan muna gani, gashi nan gurin da aka sa process ɗin nan, sai ka taɓa shi. Dama su za su yi maka magana cewar ya zama na cewar aƙalla sai mutum ya yi KYC level 1, level 2 sannan zai yi. To sai mu taɓa, bara in taɓa shi mu gani. Sai ka taɓa process ɗin nan. In ka taɓa directly zai kawo ka, zai connecting da Remitano ɗinka. Yana connecting da Remitano ɗinka shikenan, sai ka bara mu ɗan riƙe saboda kada ya ja mana lokaci. Yauwa, gashi nan yana process, ga yana process, ga nan zai maka ya ce verify phone number ko. Ok, bara mu ga. Sai kawai ka danna I understand, I understand and accept hearing. Sai ka danna shi yanzu. Ina fatan mun gani. Ga gurin nan, bismillah. Gashi nan gurin za ka danna, zan gurin za ka danna inda ya sa maka haka. Eh, to bara mu taɓa shi. Yauwa, na taɓa, gashi nan ya sai ka gani yayi KYC verification successful. Sai kuma ok, sai ka zo sai ka ƙara gashi na kace share KYC result with Remitano. Gashi nan ima again za su tafi na biyu. Ka gani KYC level 2 kenan za su yi maka yanzu. Shi ma dai sai ya ƙara danna nan ɗin. Misali sai ya ƙara danna I understand and accept sharing ɗin nan. Ya subhanallah, subhanallah, network, network.
Yauwa, idan ya baka irin wannan matsalar da ya nuna, to kana da zaɓi biyu: ko ka koma kan shi demon wallet ɗin sai ya ƙara shigowa, ko kuma ka duba nan gurin, ka dan nan gurin ɗin da nake nuna wannan. Misali idan ka duba nan gurin, nan shine abin da ya shafi customer support ɗinsu. A daidai gurin za ga kila sun saka maka alamar notification a gurin, sai ka taɓa shi. Kana taɓawa za ga sun turo maka saƙo daga su support ɗin nasu, customer support ɗin, za ga sun turo maka saƙo cewar su ɓangaren KYC suna buƙatar ka ba su wani proof of evidence. Za su ce ka tura ka sa masu abin da ya shafi, za su ce ka tura masu dai ko ka sa masu NIN number ɗinka ko kuma ka sa masu BVN ɗinka za ka tura masu. To idan ka tura masu BVN ɗin gaskiya ya fi sauƙi, ya fi sauƙi da sauransu. Za ka iya ganin a daidai nan gurin, kun ga nan gurin conversation ne, to ban ci gaba saboda wasu document ɗin da na bayar ne kuma za su iya bayyana. So kana sa BVN ɗin kawai kai tsaye za ga sun maka approval.
Amma bari na koma. Sannan kuma kana bugu da ƙari, in ma ba ta nan ba, za ga ta email ɗin da ka yi register da shi. Za ga ta email ɗin da ka yi register da shi already za ga sun tura maka. Ta email ɗin da ka yi register da shi already za ga sun tura maka waɗannan saƙonnin. Ka gani, "You have complete KYC on RENEC Foundation." Za ka iya taɓa shi. Kana taɓa shi za ka gani sun wannan sun kana wannan na farko ɗin za ka ga sun tura maka wannan. To daga nan shikenan za su, idan akwai sauran wasu ƙarin bayanin da suke buƙata, za su ƙara tambayar ka. Idan kuma babu, to zan suka ce maka ka sa wani NIN number ɗin ko makamancin su. Kana sawa za ka iya shigowa nan. Za ka gani gashi za su yi maka. Ka gani aka ce to share please, okay, to share KYC, please provide us with a document clearly showing. Ka sa document ɗin da yake ganin cewa ya fito ƙarara. Idan ka san NIN number ɗinka ya fi fitowa ƙarara, to ko ka sa masa NIN number. In BVN ɗinka ya fi fitowa ƙarara da sauran information ɗinka, to kawai sai ka saka. Kana sakawa, kaga ina sakawa za su ce maka "Please give a few minutes so I can check and support your issue." To kaga kana sa wannan za ka ga dandanan sun maka approval. Suna yin kuma approval ɗin kai tsaye zai bayyana akan Demon Wallet ɗinka. Suna yin approval ɗin kana zuwa kan nan, bara mu koma kan shi misali a Crest Demon Wallet ɗin, sai mu komo kan nan dama tunda ita muke connecting, sai mu gani. Okay, yauwa. Gashi nan ya buɗe ka, kana dawowa kai idan ka buɗe sai ka zo sai ka shigo kai misali, sai ka ƙara dawowa kan shi misali inda muka shigo ɗin nan, inda muka zo muka nuna inda za ka shiga ka je kai wannan verify ɗin. Gashi nan in muka shiga. Afuwa. Yauwa, idan ka shigo akwai abubuwa da yawa waɗanda suke a kai. Za ka gashi nan gurin an saka maka mai "This wallet address is verified." Sannan idan za ku duba lokacin da muka na shiga kan Remitano ina za ku ga dama ai KYC level 3 ne. To shi ma kana shiga za ka ga sun saka maka level 3 ɗinka shi ma ya hau da sauransu. Sannan kar ku manta waɗanda muka yi wancan, idan ka shigo nan za ka ga shi ne network ɗin da yake a kai. Gashi nan, nan gurin network ɗin da yake mainnet network ne. Idan misali kana so ka mai da shi na testnet wanda muka na wancan lokacin, shi ma kuma yana nan, kana shiga haka za ka ga shi ga na testnet ga kuma na mainnet ɗinka. Wannan babu wata damuwa a kai. Sannan nan gurin in kana da damar da za ka ƙara ganin security ɗin ko kuma ka canza, wanda bai saita fingerprint ɗinsa ba shi ma zai iya shiga ya saita fingerprint ɗinsa. Sannan idan wayarka babu fingerprint, kar ka damu, kawai sai ka kaga misali ni gashi da ke Demon Wallet ina saita ta da fingerprint, kaga directly shi kenan. Sannan sanda ka zo yin register nan da muka zo, kun ga na yi amfani da fingerprint. Idan wayarka ba fingerprint, kawai abin da za ka buƙata kawai sai ka saka password ɗin da za ka riƙa shiga da shi. Yauwa, wannan shine a taƙaice. Wannan kuma wasu application ne waɗanda suke ƙunshe, waɗanda kai akwai dai abubuwa da yawa a kai. Akwai abubuwa da yawa a kai. Eh, akwai abubuwa da yawa a kai wannan okay to wannan na wancan wannan register da na yi su ɗazu wanda gashi yau ne kuma na yi connecting da su. Na yi connecting da ita ma Demon Wallet ɗin tawa na wannan da suke ba da yake da suna. Na wannan project wanda suke ba da token ɗin nasu wanda suke partnership da RENEC blockchain. So duk wani application ko ince duk wani wannan da kai connecting da shi wannan wallet ɗin, a nan gurin za ka gansa. Sannan kana buƙatar wasu ƙarin bayani, a nan gurin za ka shiga za ka gani akan abin da ya shafi wannan. To wannan shine a taƙaice. Sai ka zo sai ka idan muka shigo, ko da ke ba bayani muke akan wannan ba. Nan gurin ga yadda ake swapping directly daga wannan zuwa nan. Ga nan Demon, ga kuma dai gashi nan abubuwan dai suna da yawa. Daga baya bidiyon zai tsayi ma yi wasu abubuwan wanda suka ƙunshi abin da ya shafi waɗannan abubuwan gaba ɗaya in sha Allah. Muna fatan 'yan uwa za su yi mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa don kallon sauran wasu videos namu da muka ɗora. Idan akwai abin da mutum bai gane ba, to zai iya yin comment ta ƙarƙashin bidiyon ko kuma ya yi mana bayani a cikin ɗaya daga cikin channel channel ɗinmu in sha Allahu na WhatsApp ko misali abin da ya shafi Telegram, ko in kai searching Global Crypto and Cyber Security Experts za ka iya ganin mu a cikin Telegram don sai ka join. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yauwa, wannan project ɗin da nake magana shine wanda ne connection ɗinsa ya fito a jikin shi wancan na Demon Wallet ɗin. So saboda haka duk wanda bai yi ba rajista da shi ba, ya ƙoƙari ya yi. Bayan kuma ka yi rajistar, ka duba ka yi amfani da kai ma ka yi wannan connection ɗin da yake a nan gurin, ka yi connection da wallet ɗinka. Za a samu alkhairi da ake sa rai da yawa da shi ma a kansa in sha Allah. Allah ya mana jagora. Shi ma ina ga zan ajiye har link ɗinsa na wannan, zan ajiye a description ɗinmu, zan ajiye link ɗin wannan bidiyon sai kowa ya gani a wannan airdrop ɗin in sha Allah. Allah ya sa mu dace.